Alamin, akwai ɗaya daga cikin abubuwa da suke faruwa a masana'antar, za ka ga cewa irin makamanci irin waɗannan abubuwa idan suka faru da wasu jarumai, za ka ga cewa mutane suna ɗora laifin rashin taimako daga wasu daga cikin manyan jarumai, kamar irin su Ali Nuhu, A Zango da manyan matan da suke cikin harkar Kannywood ɗin nan. Ana ganin kamar ba sa taimakawa waɗannan mutane yanda ya kamata domin su fita daga halin da suke ciki.
To, ai ka san abu ne mai sauƙi kowa ya faɗi ra'ayinsa. To amma gaskiya is far from abin da ake gani. Waɗannan mutane da ka lissafa, kamar shi Ali Nuhu da Adam Zango da kake magana da wasu daga cikin manyan 'yan Kannywood, daidai gwargwado suna ba da taimako. Wato abin da mutane ba su sani ba, ya kamata a sani. Ita Kannywood tana da shugabanni. Akwai ƙungiyoyi da daman gaske daga wannan mataki zuwa wancan mataki. Sannan baya ga haka akwai kuma humanitarian activities da ke faruwa a harkokin jin ƙai da ake yi a cikin Kannywood wanda mutum zai mamaki ya ga irin abubuwan da suke faruwa. Misali, akwai group ɗin da aka kowane ɗan fim ke ciki na WhatsApp. Ana ce ma group ɗin Kannywood Vanguard. Matuƙar an ji cewa yau Muhammad Suleiman Yobe ba shi da lafiya, aka tabbatar yana cikin ibtila'i, domin me? Ba mutumin da ya fi ƙarfin shiga cikin ibtila'i.
Babu, babu.
To a yau aka ji abu ya faru da kai, kafin ƙiftawa da bismillah za ka fara jin ana tara ɗaruruwan dubanni.
Ana taimakawa.
Ana taimaka. Misali yanzu akwai irin su Dr. Ahmad Muhammad Sarari, akwai su Abdul Ahmad, wanda za ka ji ana cewa mai kwashewa. Akwai manyan jaruman nan kaf wanda ba zan iya kama suna ba, daga kansu Ali Nuhu, su Abba Al-Mustapha, su Sadiq Sani Sadiq, haka matan nan su Hadiza Gabon, su Nafisa, su Momi Gombe, ga su nan da yawa. Kai ana tafiya akwai ma wanda zai ba da 1,000. Me yasa? Saboda harkar jin ƙai ne a tsakani.
Kowa dai yana gani ya ba da nashi gudunmawar.
Kowa iya kuɗinka, iya shaga, ma'ana a
iya ƙarfinka, iya tallafinka.
To ina so in gwada maka akwai wannan social connection ɗin a tsakanin 'yan fim. Amma da yawa mutane ba su sani ba. Misali, ba sai na kama suna ba, akwai jarumai da yawa waɗanda suka yi ciwo. Amma me media ke cewa? Lokacin da Malam na Ta'ala, Allah ya masa, Allah ya gafarta masa, lokacin da ya rasu, ba abin da ba a faɗi ba. To amma kafin nan da kansa, kai akwai waɗanda suke fitowa su kafa kyamara su ce kai masu zagin 'yan uwana 'yan fim ba sa taimako, ƙarya ne, suna taimako, sun mun kaza, sun mun kaza. Ina so in gaya maka wannan. To amma ba ɗaya ba ne da mutumin da zai je an yi gabas shi ya yi yamma. Ya je
Akwai wanda shi dama can kawai so yake soki 'yan fim.
Best known to him. Ka gane ko? Abin da zan tabbatar maka shine ni ba ni da sanin gaibu. Amma abin da na sani a zahiri, aka san ɗan fim ya shiga cikin problem. Kafin ma 'yan uwansa na jini su ji su ce za su yi yunƙura su yi wani abu, wallahi sai ɗan fim ya yi.
su zo kai Alamin Turma, mu kalli batun da ya shafi nasara da kuma ƙalubale da ka fuskanta. Kawai muna zaune kwanakin baya sai muka ga an fitar da takarda ko kuma invitation na cewa za ka sake aure. Mutane da dama irina ba su ma san cewa Alamin ba shi da aure ko kuma ya rabu da matarsa da muka santa da ita ta Wasila ba. Me ya faru a wancan lokaci?
To, Allah ta'ala cewa ya fankihu ma tsaba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Ko? To kai yanzu matan ka nawa? Dan na ga yanzu na san dai mun je bikin ka. To sai kuma in ga kati ya fito, ai ba abun mamaki ba ne Malam Yobe. Eh, ni ɗan aure ne. Daga cikin gidan aure nike, ma'anan gidan aure, kowa ɗan gidan aure, ma'ana gida ne na polygamy. Mahaifina basarake ne. Bayan yana da matansa guda huɗu na sunna, na sani na fito daga nan. To don haka don ni na zo na yi, to me a ciki? To kazalika kuma abin da ya halasta aure shi halasta saki. To kaga ai It's a normal thing a rayuwa.
Da farko shekaru sama da 20 ka auri Wasila 'yar fim, amma yanzu kuma da ka zo za ka sake aure sai ka auri wacce ba 'yar fim ba. Akwai wani dalili ne da haka ta faru?
Ba wani dalili. Ra'ayi ne.
Kamar yaya ra'ayi?
Ra'ayi ne. To ka yi aure a nan. Wancan ka aure ta misali ba don tana fim ba, sai domin ai mace ka aura, ba sana'ar ta ka aura ba. Ko ba haka ba?
Na gane.
Eh, ta yi fim amma ba fim na aura ba, ita ɗin na aura. To sanadiyya ta zo na an rabu. Ah, fine. Sai ka nemi wanda kake so. Ma tsaba lakum. Yauwa.
So amma misali, mutane da dama sun yi mamaki aurenka da ka yi da ka auri Wasila, aure ne da ya daɗe, aure ne na soyayya sosai. Misali mutane har da kai ake kwatance, sai kuma aka ji an rabu. Mutane da dama mun yi mamaki sosai, ko ni kaina na yi mamaki. Misali, ba zan shiga cikin abin da ya shafi rayuwar aurenka ba, amma misali me ya ja hankalinka tun a wancan lokaci ma ka ga cewa a Wasila ta cancanta ka aure ta?
Eh, ra'ayi ne number one. Na biyu kuma, daga ranar da na fara ganin ta a fim, ƙwarai daga lokacin na fara developing interest ɗin in zo in same ta ni da ita muyi magana. To kuma hakan ta faru. Na gan ta a wani fim ana ce masa Jinin Masoya. Wani fim ɗin da jihar Kaduna aka yi. Na je na samu daraktan fim ɗin. Na ce to ai na ga wata tare da marigayiya lokacin Biba.
A lokacin kai kana fim ko ba ka yi?
A lokacin actually ban shiga fim ba.
Okay.
Eh, ina dai
Kana dai mu'amala da su haka?
Sosai, amma ban fara wata mu'amala sosai da ban fara irin shiga harkar fim ba. Na same shi, ya ce eh ya sani ga ya bani address, sai na taka na tafi.
Ka je gidansu?
Na je gidansu. To lokacin babu irin ma ka ce bari a sa a baka lamba ka buga WhatsApp ko wani abu. Abu ne za ka je ka taka ka tsaya ka nemi yaro kai shiga nan. Kaza kaza kaza, je ka ɗan samu ɗan wani abu ka ba yaro. To irin wannan. To haka aka yi.
Kuma da ka nema ta yi accepting?
Ta yi accepting actually.
Eh, akwai wasu qualities da ta kalla kake gani a wancan lokacin ta yadda ta aure ka? Tun da kai ba ɗan fim ba ne misali, kuma a wancan lokaci ba za a ce kai mai kuɗi ba ne sosai, saboda ana ganin 'yan fim suna auren mutane masu kuɗi ko kuma waɗanda suke da fim suna da suna, suna da ɗaukaka da waye da sauransu. Akwai wani qualities da kake da shi a wancan lokacin da ta gani wataƙila?
Ai ka san shi magori, ni ba magori ba ne, an ce magori ne ke wasa kansa da kansa. Ita ya kamata ta amsa wannan cewar wataƙila ni akwai abin da na gani gare ta na developing interest. To sanda na zo ita ma wataƙila za ta ce eh da na zo ɗin ita ma akwai abin da ta wannan, amma abin da na sani na yarda da kaina. Eh.
Kamar ya ka yarda da kanka?
Na yarda ni mutum ne, ni namiji ne, na yarda da kaina. Kamar yadda ka faɗa actually a lokacin manyan masu kuɗi suke irin zuwa irin mata irin waɗannan.
Yes.
Don akwai wani manyan masu muƙamai, bana so in faɗi sunaye, suna zuwa. To sai kuma ga wani ya taho.
To fa.
Daga from nowhere.
From nowhere, yes.
To kuma sai aka ci gaba da tafiya har aka kai ga batun aure. To wani zai ce eh normally haka Allah ya ƙaddara tunda an samu zuri'a da sauransu.
Yanzu 'ya'yanku nawa?
Huɗu.
Kamar ɗaya daga cikin abubuwa da mutane suke ta kalla a game da rayuwarku ta aure shine ɗaukar lokaci da aka yi ba kamar irin aure da aka yi ba. Wai kamar misali wani dabara kai, saboda na san akwai mutane da yanzu suke da aure, wasu sun auri 'yan fim, wasu kuma 'yan fim ne daman dukansu suka yi aure. Kamar misali, aurenku abin koyi ne misali. Kamar wani dabara kuka yi amfani da shi na ɗaukan tsawon lokaci sama da shekara 20 kuna tare kafin kuma Allah ya kawo ƙarshen auren?
To shi aure dama ya danganta da yadda mutum ya ɗauke shi. Ibada ne. To ibada ko yanzu idan kai sallar isha'i yanzu ka ce saboda kana jin ƙarfi bari ka yi raka'a biyar, ai ka ga ba naka ba ne. Sai ka tsaya a nawa? Raka'a huɗu. To ma'ana shine me aka ce ka yi. Ba wata dabara da tafi wannan. Na ɗaya ka tsaya a kan ƙa'idojin da inda aka ajiye ka. Na biyu ka sani cewa kiwo Allah ya baka.
Sannan kuma ka sa haƙuri. Tilas in na zauna da kai awa 24, zan ga farinka, zan ga baƙinka. To amma idan babu tolerance, idan kai mai wuta ne, ni sai in dake.
Shikenan.
Shirin sirrin kenan, babu wani.
Na'am, eh. Kamar misali yanzu me kake missing a game da ita?
Ban gane missing ɗin da kake.
Menene idan ka tuna a game da ita?
Na fahimta.
Yawwa, na'am.
Ina so in kawo ka ne kusa. In ƙara kuma jin wannan tambayar da kake so ka yi. Me missing ɗin yake nufi?
Abin da nake nufi, menene abin da in ka tuna wani lokacin kake gani cewa da a ce tana nan, ka san cewa abin nan an riga an yi shi an wuce wajen. Wanda yanzu in ka tuna.
Normal, ba wani abin da zan iya cewa yanzu akwai wani abin da ya tsaya mun a rai ina tunanin.
Da ma wance tana nan.
Da ma dai misali kana missing ɗin abu, ai missing ɗin abu yana zuwa ne daga shauƙi. Shi sa na ce ban gane me kake nufi da missing ba. In kana shauƙin abu, za ka ji ina ma a ce kullum, you know, kana son Allah maimaita. Misali ka tafi aikin hajji, ka je Ka'aba, kana shiga Rauda, za ka ji duk duniya babu abin da ya fi shi daɗi.
Sosai kuwa.
In ka samu kanka a Rauda, duk duniya za ka ji ina ma. To ni in zan yi amfani da kalmar missing, to ina ɗaukar ta in ɗora ta a irin wannan ɓangare ne. Amma a zaman aure, irin wanda kake so ka tambaye ni, zan ce maka is normal. Saboda na yi zama ne da zuciya ɗaya, na saki raina, na bi kuma abin da zan iya yi. Tilas in saɓa mata, tilas ta saɓa mun.
Sosai.
To amma akwai meeting point a tsakiya. Meeting point ɗin shine haƙuri. To saboda haka in ka auna haƙurin nan, ba ruwan ka da cewa okay, na yi missing kaza, ina ma kaza, ina ma kaza. Ai shi mumini baya ina ma kaza. Duk inda ka samu kanka sai ka ce Alhamdulillah.
Da daɗi da ba daɗi.
Tilas da daɗi Alhamdulillah, ba daɗi sai ka ce ya Allah ka sa in ci jarrabawan da nake ciki.
Yanzu idan ni da waɗanda suke kallon wannan shirin muka roƙe ka, ku daidaita da Wasila, me yasa ba za ku yi ba?
A to idan ta yi aure fa, ana aure da aure ne?
Ai ba ta yi ba.
A ka sani?
Ba ta yi ba.
Ka je ka bincika.
Ok to.
Eh.
To idan ba ta yi ba fa?
Ah, to ai idan ka bincika daga nan za ka gane shin tambayar ta cancance ni? Ka ga ai daga nan za ka ba kanka amsa.
A ɗaya daga cikin abu na ƙarshe da za mu tambaya shine misali abin da ya shafi Al'amin Ciroma. Kai jarumi ne kuma mai ba da umarni ne, haka zalika kusan za mu iya cewa kana ɗaya daga cikin dattawa da suka daɗe a cikin wannan masana'anta ta Kannywood misali. Ta yaya kake ganin cewa za a kawo ƙarshen irin matsalolin da ake fuskanta yanzu haka a masana'antar, musamman ma irin wannan abubuwa ne da mutane suke ta ƙorafi a kan shi, yawan maimaita jarumai a fina-finai? Za ka ga ana season fim wajen guda biyar a lokaci ɗaya. Amma sai ka ga wannan jarumin dai shine a wannan, shine a wannan, shine a wannan, shine a wannan, wajen fim biyar za ka gani. Idan mace ce za ka ga ita ce an yi fim ɗin nan da ita, an yi fim ɗin can da ita, an yi fim ɗin can da ita. Wari kuma inda muka sani a duniya yawanci irin fina-finai masu dogon zango za ka gani ma wani lokacin upcoming actors ake nema da actress ake amfani da su a fina-finai. Me yasa ku a Kannywood har yanzu irin wannan ɗabi'ar take ci gaba da tafiya? Ba kwa ganin cewa kamar koma baya ne?
So ka san duk wanda ya kashe naira 1 yana buƙatar ya fitar da aƙalla ko naira 2 a ciki. In ka kashe taro, sisi ya fito. To 'yan kallo tunanin mu a nan daban da irin tunanin wasu ɓangarori misali waɗanda suka ci gaba.
wasu
A tunaninmu a nan, idan yau an yi fim mai dogon zango sai aka nuno ka kai yanzu da baka taɓa acting ba a ciki, sai ka ji mutane sun barka da abunka. Wa zai so?
Ba za ka kalla ba.
Saboda wannan fina-finai masu dogon zango da kake gani, aƙalla baka kashe kuɗi ba, ka kashe miliyan 7 zuwa 10 a zama ɗaya, a season ɗaya. To a irin tattalin arzikin Najeriya da ake ciki, waye zai ɗauki miliyan 7, kai miliyan 5 ya zuba a wata haja ko miliyan 1 bata fito ba sannan ya ci gaba?
Babu.
To kaga babu. To al'ummar mu horizon ɗin shine idan ba su ga wanda suka sani ba, to.
To zai wahala ma a bi ka ana kallo ko kuma ka samu ribar da ka yi abin. To ana tafiya a hankali. Abin da muke fata shine za a kai wani point ɗin da za mu yi irin kamar ƙasar Amurka. Yanzu misali in ka kalli Mission Impossible 1, lokacin da aka yi fim ɗin Mission Impossible ya zama super hit a box office na Amurka, sai da kafin fim ɗin ya shiga kasuwa sai da kamfanin ya mai da riba har ya gaji kafin a saki, kafin ma a je sinima, kafin kuma a saki ga kasuwa. To me dalili? Daraktan fim ɗin yana zaune a gidan cin abinci. Kawai sai ya hangi jarumi ana ce mishi Tom Cruise. Wanda da yake kallon Hollywood ya san waye Tom Cruise. Ba wani fitaccen jarumi ba, yana ya sa aka kira masa. Da ya zauna da shi, ya yi magana, suka ɗan tattauna, aka ce to za a baka contract ka sa hannu. To ga fim ɗin ya zama super hit. Amma mu a nan yau idan na zo nan na ce to Muhammad Suleiman Yobe, ina son ka zo ka ɗan fito mun a malami mai mutum da na gan ka kamar ustazu, kaga to sai a bar ni da abuna. Amma yau idan na sa Malam Kabiru na Congo, ya kake gani?
A fim ya tafi.
To irin wannan kenan.
Da haka mu wanda ba mu shiga harkar fim ba kar ma mu shiga.
Ba mu ce kada a shiga ba.
To na
Shi ya sanya za ka ga duk fim da an ɗauko fitacce sai a goya da upcoming. Wancan ya raɓi wannan, ana tafiya sai ka ga ba ka gani wata yarinya da ta fito a fim ɗin Labarina, Fatima. Daga ta yi fina-finai a baya. Amma wani fim ne ya kai ta limelight?
Labari Na.
Labari, saboda an tattaro characters sai aka zagaye ta da characters.
Eh, sai muka ga kuma a Labari Na dai an kashe ku. Ko ba kashe ku aka yi ba?
To ai labari ne. Labari ne ka a wani zamani an yi mutane irin kaza da kaza da kaza. To labari ne, labari zai iya zuwa a saka ka kana tafiya, kamar misali daga season 4 na yi season 4, season 5, season 6, 7, 8 har 9. To daga nan ai an tafi. To labari kuma yana akwai abin da ake kira evolution. Kana tafiya yana sabunta kansa. To irin wannan, amma a zahiri ba mu kai matsayin da za mu ɗauki duka non-entities, ma'ana sabbin fuskoki a fim, mu zuba su sannan wai mu ci riba. In za mu yi haka sai mun zage dantse sosai. Ban ce ba za a iya yi ba. Sai mun zage dantse, dantsen da kuma ba za mu iya ba.
To masu sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya ba mu damar kamo kenan a cikin wannan tattaunawa da muka yi da Al'amin Ciroma, guda daga cikin daraktoci a masana'antar Kannywood, haka zalika jarumi ne. A madadin shi da muka tattauna da shi, sunana Muhammad Suleiman Yobe, Al'amin Ciroma.
Jama'a assalamu
Muna godiya sosai. Sai a shiri na gaba dan wannan hira bata kare ba.
Masha Allah.
Don akwai tambayoyin da na ajiye su a mala.
Madalla, ba komai.